Kaya wani lokaci sai na je wani waje na nemo akan naira 45 akan naira 50. To malam, me matsayin wannan ribar 5 ɗin? To, ai ba laifi idan ka yi abu biyu, akwai kuma laifin kai abu ɗaya. Kayan da baka da su. Da baka da su. Dillali shine kayan da baka da su kakkace naka ne, amma in mutum ya zo nema sai ka kai shi wajen mai kayan, ya ka nemo masa kwastoma kenan, in ya siya sai ya sallame ka. Mutum ya zo zai sai kaya kala biyu, kala ɗaya kake kace to gaskiya ina da kala ɗaya, amma wannan kalar ba ni da shi, amma makoci na yana da kace kai zan kawo maka kwastoma zai siya. To shi ko duk wanda ka kawo masa kwastoma ya masa ciniki, ai zai sallame ka ko? Tunda ka masa aiki na kawo masa kwastoma, ya dillanci kenan. Ko shi ya kira ka ya ce maka je ka duk wanda ka ga yana son ya sai ka irin wannan ka kawo shi, in ya siya zan baka kaza. Ko ɗauki kayan nan ka sa a kantinka, na san baka da jari amma kana da kanti, ga kaya na baka akan farashi naira ɗari ɗari, kai kuma yadda ka siyar ka kawo min kuɗi na. Kaga sun baro kantinsa sun dawo naka. Wannan shi ma ba laifi. Nemo mun kwastoma ya siya, ko kuma ɗauki kayan nan ka kai kantinka ka siyar a kaza, na baka kaza, ko na baka a farashi kaza, yadda ka siyar ya zama naka. Inda matsalar take shine bai uma laysa indaka. Mutum da ya zo zai sai moɗan nan ka, sai ku yi cinikin 10, sai ya ba da kuɗi, sai ka ce ina zuwa bari in je sito, kuma ƙarya kake ba sito za ka ba. Sai ka zagaya wajen mai irin wannan moɗar, sai ka ce nawa, nan an gama ciniki ka siyar, kai kuma yanzu za ka tafi siye. Ka naira 20 20, kai kuma 25 biyar ka siyar, ka gan ka siyo a haka ka samu biyar biyar. To wannan siyar da abin da kai ba ka da shi sai bayan ka siyar sannan ka tafi siyo shi, shi manzon Allah ya hana. Kuma saboda wannan ɗin yana haɗa rigima. Rigimar da yake haɗa guda biyu ce. Na farko za ka iya siyan mun guda 10 ka tafi nema baka samu ba. Wanda kake zaton akwai ashe ya siyar. In ka dawo me za ka ce mun? Sai ka yi ƙarya dole. Ka ce, wallahi na ɗauka kayan nan suna sito, ashe ba sa nan. Ƙarya kuma kake, ka yi ƙarya ka ce suna sito. Ko ta biyu, ka je ka tara sun fi farashin da ka siyar min. Ka siyan min 20 25 biyar, ka je ka same su a 30. To ya za ka yi? Siyowa za ka yi haka ka faɗi? Ko ku dawo min za ka yi ka ce min babu? Na'am? To wannan ne shari'a take gudu, cewa ka ɗauki abu ka siya ka aje a kantinka, ko ka karɓa bashi ka aje a kantinka. ‘Yan kasuwa in sun yarda da kai sai su cika maka kanti da kaya baka da kokobo, kana sayawa kana ba su kuɗinsu. Wani kantin gare shi bai da komai amma yana da amana, shi ake kira sharikatul wuju. Fuskar ka za a kalla da darajarka, sai a ce gashi da kanti amma baka, sai ce to bari in sauke maka kaya na miliyan 5, in ka siyar sai ka kawo miliyan 5 ita. Kaga a nan ya baka dillanci ne da talla, in ka siyar sai ka ɗauki naka ribar ka mai ma kuɗinsa. To ƙara kai haka. In ko mutum ya zo babu, ka ce to gaskiya 5 nake da shi, abokina kuma yana da 5, bari in zagaya in ga mu yi cinikin 5 ɗin tukunna, ka bani kuɗin 5 ɗin, sai in zagaya wajen abokina in yana da 5 ɗin sai in karɓo ma. Ya fi kai cinikin 10 ka tafi neman 5 ɗin. Ai shi ciki da an gama magana an ba da kuɗi ko ba ba da kuɗi ba, tunda ana ciniki bashi. Shi fa ba ƙaramin matsala ba ce, haka kawai fa ba a ware cinikin kasuwa. Idan ka ce ka siyan min da wannan naira, to ba ka da iko kuma ka ƙara min wani abu ko ka fasa cinikin. Ni ne kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu dama mu fasa in mu ba gurin ba. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Idan sai Abdullahi dan Umar in kuka yi ciniki sai ya tashi shiga gida ya fito. Da kai magana ce ciniki ya kullu. Kanka ce ka fasa. Sai ya shiga gida ya fito ya sake zama. Ana gama ciniki, ka sallama mu, eh ka sallama, shikenan ga kuɗin. Sai ya tashi ce ina zuwa, sai ya shiga gida ya yi miƙa, sai ya fito ya zauna. In ka ce ai wallahi na fasa, ce ina, malam ya tafarraqa. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kazaba muhiqat barakatu bai'ihima. Waye zai iya shiga kasuwa ya gama cinikinsa bai ƙarya ba? Ba ƙaryar lokaci, ba ƙaryar farashi, ba ƙaryar na siyo, ba ƙaryar zan siyar, ba ƙaryar ba haka na siyo ba, ba ƙaryar ba haka zan siyar ba. Shi sa ce wa in sadaka wa bayyana, ba a fa hana siyar da abu mara kyau ba. Abin da ake so kai bayanin rashin kyansa ga mai siye. Wannan original ne, wannan ba original ba ne, wannan ₦10, wannan ₦5. So amma ka cakuɗa su ɗin da na 10, to a nan rigimar take. Biyar biyar. Ba a hana ka sai da abu. To wannan mu shine matsalar mu, ba a bayani sai a siyo original ko kuma a wa mutum farashi a rantse haka aka siyo ba haka aka siyo ba, a rantse, ka rantse naka ne ba naka ba ne, ka ce za ka je ka ɗauko ba ɗaukowa za ka yi ba, ka ce bari in duba suto ba suto za ka duba ba, bari in kawo maka ina da shi ba ka kuma da shi. Wannan shine matsala. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da karama, har da karama. Malam, mutum ne ya kashe wani, sai bayan kwana 2 wasu ‘yan uwansa ran Juma'a suka je suka soka masa wuƙa a ciki har sai da ya mutu. To malam, ya hukuncinsu yake? Dukansu da gangan. A na farkon ayi, na biyu ramuwa ne. Faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Kun ga dalilin da yake sa aka ce gwamnati ta shiga tsakani don kada a dinga samun wannan ramuwar. Wanda ya kashe muku dan uwa, Allah ya ba ku dama kuma ku kashe shi, amma sai ce ku kai shi ƙara kotu ta kashe shi ba ku ba. Dalili, kar ku kashe shi su ma wani, kuma ku ƙara kashe wani, su ma su ƙara kashe wani, daga nan sai ka ga al'umma har ta ƙare wajen neman fansa. Amma ku kama ku dan uwan nan, ku danƙa shi a hannun hukuma, hukuma ta yi bincike ta tabbatar da hukunci a kansa a kashe shi, to sai hankalinku ya kwanta. Na gaya muku labarin wani da ake musun bal, ya sa wuƙa iyanka wani, ya sa wuƙa iyanka shi, aka kai shi kotu, alƙali yanke masa hukuncin kisa. To yanzu matsalar mu shine mafi yawan wanda aka yanke musu hukuncin kisa ba a zartarwa, suna nan jingim, NCC condemn, suna nan jingim. Wani ya kashe babarsa, wani ya kashe matarsa, wacce ta kashe. An ƙi a sa hannu a zartar musu da hukunci. Don ana kashe wanda ya kashe wani, alƙatalu anfalil qatali walakum fil qisasi hayatu. Ba wanda zai sha'awa ya kashe wani tunda ya ga ana kashe wanda suka kashe. To shi yasa aka ce Allah ya ce faqad ja'alna li walihi sultanan wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Su ma su kashe wanda aka kashe, amma kada su wuce gona da iri. To sai gwamnati take shiga sai ta zartar da hukuncin, sai kaga an zauna lafiya. To ko kaga wannan tunda har aka same shi yayi kisan kai kuma ba a yi komai ba, kaga wataƙila ko sakinsa aka yi ko ba a kama shi ba ko ba a gan shi ba, kuma wataƙila suna ga in sun kai shi ba za a yi masa hukuncin ba, sai suka ɗauki doka a hannunsu. To sun yi laifi ɗaukan doka a hannunsu, amma ba za a yi musu komai ba tunda sun kashe wanda ya kashe ɗan uwansu ne, sai dai a yi musu ladabi na ɗaukan doka a hannu, saboda ana ɗaukan doka a hannu al'amari caɓewa zai wa al'umma. Su ma yanzu wasu dangi sa ce iye to ma bari mu je mu ƙara kashe wani, kaga daga nan sai abu ya ɓaci.
Wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya ya saka da aljanna, amin. Malam, mutumin da ya rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai musulunta ba, sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya musulunta. To wannan malam za a iya kiransa sahabi? Ba za a kira shi sahabi ba. Ana kiransa mukhadaram. Wanda ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai musulunta ba sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya zamani ya riski jahiliya, ya bai zamani bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to irin waɗannan da ana kiransu da wannan suna. Amma saɓanin wanda shi kuma ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai shaiɗan ya ribace shi ya ridda, sai ya sake dawowa musulunci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan darajar ta a bisa mafi inganciyar magana. Amma wanda bai musulunta ba sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba za, saboda sahabi shine mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam walau takhallala riddatun alal asahi. Ra'an laqiyan nabiyya, ba a ce ra'an nabiyya ba, sai aka ce laqiya. Me bambancin ra'a da laqiya? In an ce ra'a, akwai sahabbai makafi ai, kaga an fitar da su kenan, sai aka ce mallaqiya. Shi kuma luƙuya zai iya zama ko kaga mutum ko ba gan shi ba, amma kun haɗu. Mallaqiyan nabiya wanda sallama aka ce muminan bihi, yayi imani, kaga munafukai sun fita, mata alal islam, sannan ya mutu musulmi. Sune sharadi uku na zama sahabi. Duk wanda ya rasa ɗaya nan ba zai zama sahabi ba. Wanda ce malam, tambaya ta nan ita ce, an ce halas ne a ci yankan Ahlul kitabi, kuma gashi Allah ya ce baya halasta a ci abin da ba a yanka shi da sunan Allah ba. To ai Allah da shi ya faɗi wannan, shi ya faɗi wannan, sai ka tsaya ka fahimci me yake nufi da biyun. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ba wai cewa akai ba, sai ka ce aya ta ce. Ba wani ne kawai ya zo ya sha Mirinda ko Coca-Cola ko Pepsi kawai ya ce a ci yanka ahlul kitabu ba. Me ahlul kitabun shi Allah shi ya ce a ci yankan Ahlul kitabi. Wa ta'amukum hillu, ba ma a ci yankansu ba, ya ce ma a auri ƴaƴansu. Shi fa suka wa laifin, kuma shi ya ce mu auri ƴaƴansu. In ka duba cin ahkamu ahli zimma, Ibnu Qayyim ya faɗi yadda zaka zauna da ahlul kitabin ka auro ta. A ina za a ɗaura auren? Wa zai kai ta coci? Ya za ta ibada ta kai taka? Ya za ku yi iddata da jinin hailanta? Duk hukunce-hukuncenta, har in ta mutu da ɗa a cikinta, ina za a binne ta? Din ka duba cikin Mukhtasar Khalil, duk sun kawo in mutum ya auro ahalin kitabi, ya za a ɗaura auren? Kai musulmi, ita kirista, ka tafi masallaci, ta tafi coci, mata da miji kuma. Ya za a yi rayuwar? Duk an faɗa. In ta kama ka yi rayuwar tana da wahala ne, amma malamai duk sun rubuta ta. Ka ya ce suka in ta rasu da ɗa a cikinta, makabar za a kai ta ko makabartan musulmi, tunda akwai ɗanka a cikinta? Wasu ka ce a kai ta makabartan musulmi, amma sai a sa kanta a kudu, ƙafata arewa, a ƙafata kai arewa, kanta a kudu, saɓanin yadda ake sa musulmi, saboda ɗan ya zama shine kansa a arewa, ƙafarsa a kudu, fuskarsa tana kallon gabas. Haka za a binne ta, sai zama albarkacin ɗan ta cike na aka kawo ta. Wasu kuma suka ce a idan ɗan ya riga ya kai wata 9, a yi mata operation, a ɗauke ɗan a kai shi makabartar musulmi ta a ba. Duk wannan hukunce-hukuncen suna nan. To kuma sai ka ce an ce duk wannan, waye sai ya ce? Ba wani malami da ya isa ya halatta maka auren wata mata in ba Allah ba. Wal musanatu minal, kaga wal musanatu minal ladzina utu kitaba min qabl idza ataytumuhunna ujurahunna musinina ghayra musafihina wala muttakhizi akhadan. Allah ce na halatta muku ku auri mata ahalil kitabi in kun ba su sadaki an yi aure, kada ku yi riƙon daduro da su, kar ku yi zaman daduro, ku aure su, na halatta muku. Can kuma ya ce in ahalil kitabu sun yi yanka ku ci. To sai mu tambaya, ya ahalil kitabu suke yanka? Da ma wannan kai tambaya da yafi. Tunda ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi, Ahalin kitabu sunan wa suke faɗa in za su yanka? Na? In za su yanka a doka ahalin kitabu wa ake faɗa? Isa ake faɗa ko Allah? Ha? A wai wanda suka yankan ma da kansu. Idan mun ji sun ce bismillahi ko sun ce on the name of Allah ko God, sai mu ci. In suka kira sunan Masihu ba za mu ci ba, tunda sun karya dokar yankan nasu. In suka kira Allah sai mu ci, tunda Allah ne ya ce in sun yanka mu ci, kuma ya ce mu auri ‘'ya'yansu. Duk ƙur'ani ne, ba wai magana wani mutum ba ce. So in za ka yi abu kawai ka yi, in ba za ka yi ba ka bashi a halaccinsa.
Gidan Malam sun turo suna jiran ka, wannan kuma ni ba gidan Malam Musa.
To ice to su ahalin kitabi suna yankawa da sunan Allah ne ko ya abin yake? Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi. To abin ya zo da sauƙi kenan. Yanzu sai a tambayi ahalin kitabi kenan da sunan wa suke yankawa. In sun ce mana da sunan Allah sai mu ci, in sun ce da sunan Masihu ba za mu ci ba ko? Tunda an kira Masihu ba a kira wani Allah, an kira wani Allah. Amma sun ce Allah sai in sun ce a ai da sunan Allah muke yankawa sai mu ci, ko kuma su ba mu mu yanka musu. Dan yanzu ma da yawa waɗanda suka yi makotaka da musulmi sai su ce ku zo ku yanka, tunda kuna suna son ku ci, sai ce to kai yanka mana malam. Ya ce yau wato bismillah. Kai ma malam din in ka kira sunan wani wali kai ma ba za mu ci ba. Yawwa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.